Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowace rana da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, ku je ku nema ku haɗa da kanku. To yau ma kamar kullum gani na zo muku da wata tsaraba mai muhimmancin gaske. Wato tsarabar maganin fitsarin kwance na yara da manya baki ɗaya. Wanda insha Allahu wannan magani mujarrabin ne, kuma ku jarraba, insha Allahu za a dace. Ga duk wanda yake da yaro da ya tasa bai daina fitsarin kwance ba, ko kuma babban mutum ne mai fitsarin kwance wanda yake fama da wannan matsala, an san wannan iska ne. To insha Allahu wannan magani ko laƙani da zan baku, insha Allahu yana maganin wannan matsalar. Saboda haka a daure a jarraba, kuma an jarraba a faɗa ma wasu su ma su jarraba. Haka in kun yi karo da bidiyon nan namu, ku yi sharing ɗinsa domin wasu su gani su amfana. Kuma kada ku mance ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa idan zuwan ku ne na farko kenan wannan channel ɗin namu. Kada ku mance da subscribe da Allah, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin sababbin bidiyo da zarar mun sa a YouTube, za a sanar da ku kai tsaye ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo kuma ku yi comment. Kada ku mance da sharing. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Wato abubuwan da za a haɗa domin maganin fitsarin kwance su ne kamar haka. Abubuwa ne guda biyu. Wato da farko za a samu ganyen kaba. An san dai ganyen kaba, za a iya samun kaba ta goruba ce ko ta giginya. Ganyen na nata idan aka samo shi aka yanko shi, sannan sai a samu saiwar jema. In aka samu saiwar jema, an san ciyawar jema, wata ciyawa ce ita kuma ana yawan saka ta akan iyakar gonaki. To idan aka samu saiwar jema da kuma ganyen jema ɗin, su duka za a haɗa da saiwarta da ganyenta, sai a tono saiwar a samu ganyen jeman nan. Sai abu na uku da za a nemo wato shine tukunyar ƙasa. Za a samu tukunyar ƙasa in aka je wajen 'yan tukwane masu sai da tukwanen ƙasa, a samu tukunya mai kyau madaidaiciya. Sai a zo a samu ruwa. Idan aka samu ruwa sai a zuba a cikin wannan tukunyar ƙasar, a tabbatar ba ta yoyo, mai kyau aka sayo, mai ƙarfi, mai inganci. Wato kuma a samu marfinta ko a rufe da wani marfin kwano idan ma ba a samu marfinta ba. Wato idan aka zuba ruwa aka cika ta da ruwa, sai a kawo wannan wato ganyen kaba ɗin da kuma ganyen jema da kuma saiwar jema, sai a zuba su a cikin wannan tukunyar ƙasa, a cikin wannan ruwa ɗin. Za a ɗan ɗaɗɗaure su hakan nan, sai a jajjefa su ciki, sai a rufe. Idan suka kwana ɗaya, wato awa 24 kenan, sai mai wannan fitsarin sai ya riƙa sha. Ya riƙa shan sa aƙalla sau uku. Mai wannan larura ta fitsarin kwance ya riƙa shan wannan ruwa na ganyen kaba da saiwar jema da kuma saiwar wato ganyen jema. Ya riƙa shan sa aƙalla sau uku a rana, ya sha da safe, ya sha da rana, da yamma bayan sallar magariba ya sha. To insha Allahu in ya ɗore da yin wannan, in ruwan nan ya ƙare, in ruwan nan ya ƙare, a cire su a sake jiƙa wasu, ya ci gaba da amfani da shi. Insha Allahu da wahala ma wannan ruwan ya ƙare ba tare da ya rabu da wannan larura ba, da izinin Allah. Eh, Allah ya taimaka, Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace. Kuma dukkan magungunan da muke bayarwa, idan an jarraba an dace, Allah ya ba da lafiya, to a yi ƙoƙari a yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati abin da ya sawwaƙa. Kada ku mance da subscribe da Allah, muna barar subscribe daga gare ku, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin ingantattun magunguna da zarar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Kada ku mance dai muna barar subscribe, muna ƙara jaddada muku, muna ƙara tuna muku, kada ku mance, kada ka bar bidiyon nan ba tare da ka danna mana subscribe ba. Masha Allah, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.